Harija ce daidai da kai, kashi na 20. "Baby, ka tashi, mun makara fa," cewar Safira a setin kunnen shi. Kamar a mafarki ya jiyo sautin muryar Safira wacce yake tunani da gari ya waye 6 asibiti za ta yi musu. Firgigit ya miƙe zaune yana binta da kallo, janyo ta jikin shi yana lallatsa ta game da duba. Can dai ya ɗago da ido ya dube ta ce, "Safira, kuma lafiyar ki ƙalau? Baki ji ciwon komi ba?" Dariya ta yi ta ɓoye fuskarta a jikin shi ta ce, "Ni in zan samu na safe ma ina so, ko ba yawa ne." Samir baki ya buɗe yana kallon ta, sai ya ga kamar gizo take masa, dan shi bai gamsu lafiyar ta ƙalau ba. Sauka ta yi a jikin shi, shi ma ya duro yana miƙewa, wani jiri ya kwashe shi sai da ya koma ya zauna ba shiri. Safira kamo shi ta yi ta taimaka masa suka shiga toilet ɗin. Dan shi jiri yake ji. Safira ce ta yi musu wanka, sai ginza dariya take, ba ta so ta yi a gaban shi. Wankan tsarki suka yi suka fito. Yanzu bai dafa ta bai fito, don wankan da ya ɗan ji daɗin jikin shi. Sallah suka yi, suna idarwa Samir ya bi lafiyar da duma sai bacci. Safira dariya take sosai ganin mai kurin bakin zai kashe ta a daren farko, yau gashi kwance ita ta ƙure shi. Bargo ta sa ta rufe shi, ta sa masa filo, sannan ta wuce kicin ta haɗa musu breakfast, sannan ta gyara gidan fes. Ta je ta yi wanka ta yi kwalliyarta, sannan ta dawo ɗakin da shi ma ya yi wanka. Ko da ta taɓa jikin shi zafi rau, alamun zazzaɓi sosai, hankalinta ya tashi, ta fara tashin shi tana faɗin, "Yaya, yaya, me ya same ka haka? Don Allah ka rufa min asiri ka tashi," ta faɗi cikin kuka. Miƙewa zaune ya dube ta da murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ke ki natsu mana, wa ya ce miki tafiya zan yi? To wai ma in je in bar wa ke? Ai muna tare Safira ta, ko mutuwa ni na fi son ta ɗauke mu tare. Kawai gajiya ce ta sa min zazzaɓi," ya faɗi a hankali yana shafa gashin kanta. Ita dai shiru ta bata gamsu ba. Taimaka masa ta yayi wanka, ta gaggasa shi da kyau da kyau, sannan ta taimaka masa ya shirya suka sauka a falo yana haɗa hanya. Wayarta ta ɗauka ta kira Auta, ƙanwarshi wata ta karanci likitanci. Bayan sun gaisa ta ce, "Auta, ki zo gida ki duba yayanki, bai jin daɗi. Yanzu haka akwai zazzaɓi a jikin shi." "Subhanallahi Anti Safira, me ya kawo masa zazzaɓi?" Cewar Auta a ruɗe. "Gajiya ce Auta, please ki zo da wuri," cewar Safira game da kashe kiran. Dama a ɓoye ta kira don in ya sani ba zai bari ba. Dawowa ta yi falo gurin shi. "Ina kika tafi kika bar ni ni kaɗai?" Ya faɗi yana kamo ta zuwa jikin shi. "Na je na sauke abu ne a kicin," ta bashi amsa tana taɓa hannuwan shi zuwa wuya wanda har yanzu akwai zazzaɓi. Abinci ta kawo mishi inda ta fara bashi a baki yana ci, suna zaune suka jiyo sallama Hajiya da Auta. Dan Auta ta faɗa Hajiya Samir ne ba lafiya. A kunyace Safira ta miƙe daga kan ciyar Samir tana ɗan sosa kai, ta durƙusa ƙasa tana gaida Hajiya. Amsa Hajiya ta yi cikin sakin fuska. Ta zauna kusa da Samir ɗin ta sa hannu a wuya da goshinsa ta ji zafi. "Garin ya zazzaɓi ya kama ka haka Samir? Kai da ba a cikin sauro kake kwana ba," cewar Hajiya cike da mamaki. Safira ƙasa ta yi da kanta tana ‘yan soshe-soshe kamar mara gaskiya don ta san shi da ɓarin zance. Tsab zai iya faɗa a Hajiya ainihin abin da ya faru. Samir wanda ke lure da yanayin Safira murmushi ya ce, "Hajiya, aikin ofis ne, stress ne ya min yawa. Ba hutu, amma da sauƙi." "To ka daina takura kanka da aikin da ka san ya fi ƙarfinka. Komi na duniya sai da lafiya ake yin shi, ka ji ko?" Cewar Hajiya cikin yanayin jan kunne. Samir Safira ya kalla suka yi murmushi ba tare da Hajiya ta lura ba. Ita kuwa Dr. Auta da ke gefe duk abin da suke tana kallon su ba tare da sun sani ba. Murmushi ta yi take don ta fahimci ainihin aikin da yayan nata yi zazzaɓi ya kama shi. Gama haɗa abin da ya kamata a yi masa ta yi, ta je kusa da shi ta kama hannunsa ta ɗaure don nemo jijiya ta sa masa cannula. Yana binta da ido don bai san me za ta masa ba. "Sorry yaya, ruwa zan sa maka shine zai da maka da kuzarinka. Sabida ka yi releasing kusan kwatar ruwan jikinka dole." Dukan da ya kawo mata ne ya sa ta yin shiru. Ta gocewa dukan ta koma gefe tana dariya. "A gidan ubanki ne na yi releasing ruwan jikin na? Anya ma kin san aikinki kuwa? A gidan uban waye sperm yake fita haɗe da ruwan jikin mutum? Inda ma cewa kika yi na gaji ne da na fi gamsuwa da haka, amma ni sperm na yi releasing ba ruwan jikina ba." Cewar Samir a fusace ba tare da ya san ɓaramɓaraman da yi ba. Safira kusan a tare suka tashi ita da Hajiya. Dan da gudu Safira ta gudu ɗaki, ita kuma Hajiya ta fice zuwa mota don zancen nan na Samir ya kunyata su su duka, saɓanin Auta wacce ke tsaye tana riƙe dariya gudun kar ya make ta. Samir shiru ya yana murmushi don abin da ya faɗi ɗin ne yanzu yake da masa tabbas dole Hajiya ta gudu ta bar gurin. Auta matsawa ta ta jona masa ruwa ta maƙale leda a jikin AC ta ce, "A dinga bi a hankali." Ta ruga da gudu ta bar gurin zuwa mota don ta san Ko ta fi mai maita, yau dai Safira ba za ta yadda su haɗu ba. Shi yasa ta je mota inda ta samu Hajiya cikin farin ciki, wanda kallo ɗaya ta yi mata ta fahimci haka. Ficewa suka yi daga gidan ba tare da Hajiya ta yi magana ba, sai godiya da take wa Allah da ya ba Samir mata za su zauna lafiya. Safira ta windo ta hangi fitar su Hajiya daga gidan, shine yasa ta dawo wajen tana dariya. "Safira, please, ke ma auta ta jona miki ruwan nan, ni wallahi hankali na ba a kwance yake ba," cewar Samir yana kallon ta. Murmushi ta ce, "Saboda aniyar da ka ɗauko ta son kashe ni a dare ɗaya bata tabbata ba ko sai reshe ya juye da mujiya. Ba fa wasa nake miki ba, wallahi har asibitin ƙashi zan kai ki a duba ki. Ta ya za a ce wai duk girman nan na ki ɗauke ni? Wannan ai abin duba ne. Ba zan yi wasa da lafiyar ki ba don biyan buƙatata. Don biyan buƙatata dole mu je asibiti," ya faɗi yana kallon ta. Tura baki gaba ta juya masa baya tana faɗin, "Allah bai ɗaura min lalura ba, amma a dage sai an jajibo mu. To ta Allah ba ta mutum ba," ta faɗi tana murguɗa baki game da watsa masa harara. Murmushi ya sa ido yana kallon ta, wani kwanciyar hankali na ratsa shi ta ko'ina. Tabbas mata suna suka tara, kuma batunta gaskiya ne, a bar raina allura, ita ma ƙarfe ce, yau ta shayar da shi mamaki. Har ruwa ya ƙare Safira ta taimaka masa ya cire, haushi take da shi, tana shan ƙamshi ta ƙi sakin fuska. Shi kuma ya ji daɗin jikin shi sosai, duk kasalar ya daina jinta da jirin. Ya da Samir ɗansa. Ana sallah azahar Safira ta sallame kenan ta ji ya sungume ta yana faɗin, "Wallahi sai na kai ki an duba lafiyarki. Ɗauka kike wasa nake miki?" Ita abin ma yanzu dariya yake bata, don haka ta ƙyale shi ya kai ta, ita dai ta san lafiyar ta ƙalau. Ranan dai Safira ta ci dariya kamar cikinta zai ciwo, don asibitin ƙashi ya kai ta. Likitan mata, scanning, x-ray, ba inda Samir bai kai ta an duba mishi ita ba. Ko ina sai dai a ce mishi ba ta da matsala. Ba su suka da gida ba sai bayan la'asar. Tun a falo Safira ta zube tana masa dariya, shi ma yana yi. Ya rungumo ta jikinsa yana jin so da ƙaunarta na shiga ko ina a jikin shi. "Safira, tun farko da na san haka kike, wallahi da ba zan ƙyamaci auren ki ba. Amma na gode wa Allah da bai sa na yi gangancin sakin ki ba. Please Safira, ki rayu da ni har ƙarshen rayuwarmu," ya ƙarashe magana hawaye na biyo idonsa. Rungume shi ta yi ta sa harshe tana lashe hawayen nasa ta ce, "In ka riƙe ni zuwa numfashina na ƙarshe, ka gama min komi mijina." Sun jima rungume da juna suna wa juna alƙawarin zama tare har ƙarshen rayuwarsu. Ranar tare suka shiga kicin ɗin girki, yana rungume da ita a haka har suka gama girki. Wanka shi da kanshi ya mata, shi ma ya suka fito ya kintsa ta. Ya ɗauko riga zai sa mata, ta dube shi ta ce, "Ba fa ka sa min pant ba." Ta yi magana cikin yanayin da salon da ke tada masa sha'awa.
Matso da ita yi jikin shi ya ɗan rankufo, ita ma ta ɗaga kai suna kallon juna. A hankali ya ɗaura bakin shi a kan nata. Suka lumshe idonsu gaba ɗaya, ya fara kissing ɗinta, ita ma tana ramawa. Sun jima a haka kamin Samir ya sa hannu ya ɗauke ta. Tuni Hajiya babbansa ta jima da tashi, haka ya sa ya saita ta a haka ta ƙanƙame shi tana kukan daɗi, shi ma yana yi.
Sun jima suna jin daɗin juna kamin suka haƙura. Bayan sun koma da ita ɗauke a hannunsa, Hajiya babbansa har lokacin tana cikin gidan daɗinta. A toilet ɗin ma sai da ya ɗan ƙara zira mata kamin ya samu suka yi wanka suka fito. Abin nema ya samu. Dan Samir satinsa 2 a gida kenan. Ko waje bai fita bare ya je ofis, suna manne da Safira a gida suna jiyar da juna daɗin rayuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Safira na ajiye wasu manyan ɗuwawuka da Samir ke son gani a jikin mace. Ta yi ƙiba, nonuwanta sun ƙara girma, ta yi fresh gwanin burgewa. Samir baya gajiya da kallonta in tana tafiya don tsabar burge shi da tafiyar take yi. Yau weekend, bayan sun gama raya sunna, Safira na kwance a ƙirjin shi tana wasa da gashin ƙirjin nasa. Samir ya shafa gashin kanta ya ce, "Ki shirya, an jima za mu je gidan Mubashir." "Gidan shi kuma yaya?" cewar Safira tana ƙara shigewa jikin shi. "Eh mana baby na. Za mu yi ta zama ne a haka? Duk da irin tarin alherinsa a gare mu, ai dole mu je mu sasanta a ci gaba da ganin girman juna da mutuncin juna." Shiru Safira ta yi bata ce komai ba, a zuciyarta ko dariya take don Mubashir suna zuwa zai san me suka yi. Ba su fita a gida ba sai bayan sallah azahar cikin sabuwar motar da Samir ya siyo jiya. Mai shegen kyau, Safira ta yi kyau ita ma, kana ganin su kasan suna cike da so da ƙaunar juna. Mai gadin gidan Mubashir shi kanshi yau ya yi mamakin ganin Samir a gidan nasu. Mubashir da ke zaune a falo jin muryar Samir ya kamar a mafarki. Tun kan su ƙarasa shigowa yake gintsa dariyar da ta taso masa don tabbas ya san Samir ya kusanci Safira ya ji ne. Kai a ƙasa Samir ya shigo falo. Ai Mubashir na ganin haka ya fashe da dariya yana kamo Samir ɗin yana sa hannu yana rufe fuskarsa. Ai kwa runguma juna suka yi suna dariya.
Samir na ɓoye fuskarsa a cikin Mubashir ɗin. Nusaiba fitowa ta yi da tsohon cikinta don ganin abin da ke faruwa. Aiko da Samir ta yi arba da Safira, ta ji kunya sosai, amma a haka ta ƙarasa gurin ta kamo ta suka ƙarasa falo suka zauna tana mata sannu da zuwa. Su Samir zama suka yi su ma aka gaisa. Dukansu kowa bai sake sosai ba saboda haɗuwar farko kenan su dukansu. Ranar yini suka a gidan su Mubashir, wanda yini na jin daɗi ne da annashuwa. Sai dare suka baro gidan zuciyoyinsu wasai don sun sauke nauyin abin da ke zukatansu. To alhamdulillahi, rayuwa ta ci gaba da gara, inda yanzu alaƙar da ke tsakanin aminai ta dawo sabuwa kuma kowa na ganin girman kowa. Haka ita ma maman Mubashir har gida ta je ta ba Hajiya haƙurin abin da ta yi musu, suka yafi juna, komi ya wuce. Zaune suke a ofis ɗin Mubashir suna hirar rayuwa. Samir ya dubi Mubashir cikin damuwa ce, "Abokina, ina jin ciwon bambancin addinin iyayen matata, wallahi na rasa yadda zan yi."
Babu daɗi Samir, amma kar ka sa haka a ranka ya dame ka, kowa da ƙaddararsa. Kai dai ka dage da nuna wa matarka muhimmancin naku addinin, insha Allahu komai zai wuce, cewar Mubashir. Zan yi haka insha Allahu. Suna cikin hira ne wayar Nusaiba ta kira Mubashir ba ta da lafiya. A gigice suka fice zuwa gidanta. Aiko kamo ta Mubashir ya sa ta a motar, Samir ya ja ta suka tafi asibiti.
Suna zuwa aka karɓe su aka shiga da ita ciki. Ba a jima ba likita ya fito ya ce su kawo kayan haihuwa, haihuwa ce. Lambar maman Mubashir ya kira ya faɗa mata, aiko sai ga su a asibiti hankali a tashe. Nusaiba ta sha wuya kamun ta haifo sankacecen ɗanta namiji mai kama da baban shi, sai kuka yake tsala.